Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen azumi a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi wasiya da riko da su. Inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akarmakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da Alhamdulillah.
Barkan mu dai malam. Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan kamar yadda aka saba za ku biyo mu domin ci gaba da bahasi da ake gabatarwa cikin wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa, wanda ita ce ta ɗauki nauyin gabatar muku da wannan shiri. Da fatan za ku biyo mu insha Allah. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
To masha Allah.
To akarmakallah, kuna ta bayani akan hanyoyi waɗanda aka yarda da su wajen tabbatar wata da kuma hanyoyi waɗanda hanyoyi ne amma ba su zama karɓaɓɓu ba ko kuma ba su zama shahararru ba, ko saboda su ba kai tsaye ba ne kenan.
Na'am.
To ban san akwai sauran bayani wannan ɓangaren ba kenan ko ya ne abin Insha Allah.
To. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
To, Malam Abdullahi, muna magana akan abin da ya shafi ɗaya daga cikin hanyoyi na ganin wata wanda kuma malamai suka yi bahasi da bincike a kanta.
No.
Ita wannan hanya ita ce abin da ya shafi wahadatul ufuq, wanda kuma mun yi bayani akan cewa malamai suna da ra'ayoyi akan wahadatul ufuq.
To.
Cewa shin ita wahadatul ufuq ɗin nan hanya ce ta tabbatar wata ko kuma ba hanya ce ta tabbatar wata ba?
No.
Mun fara magana akan cewa akwai mahangu kamar guda uku ko huɗu, kai ko ma zuwa guda biyar idan muka faɗaɗa maganar. Abinda muka yi nuni muka ce na farko abinda ake nufi da wahadatul ufuq ba wai ana nufin yanzu ka zo ka ɗaga kanka a falalan fili, ka je bayan gari ka ɗaga kanka ka hango sama, idan ka iya inda ya kai ƙarshe sai ka hango saman kamar ta haɗe da ƙasa. Aka ce ba nan ake nufi da wahdatul ufuq ba, amma a magana ta wannan fikihu ta ganin wata. Abinda ake nufi da wahdatul ufuq shine a samu wasu garuruwa wanda suna kan layi guda, khattul guda, ko kuma misali a'a, idan wannan garin magariba gurubi, rana ta yi gurubi, to lokaci guda ranan nan take faɗuwa da wannan garin, ko kuma idan ma tana riga a wannan, to tsakaninsu da wannan garin ɗan ratan lokacin kaɗan ne. Ma'ana da rana ta faɗa nan, to ɗan lokaci jim kaɗan sai kaga ta faɗa nan, ba nisa a tsakaninsu na faɗuwar rana. Suka ce to wannan shi yake nufin wahdatul ufuq.
To na'am.
Ko? Amma idan muka ƙara da mahanga cewa ai wahdatul ufuq ɗin nan, amma ta yaya za ta yi amfani idan ya zamanto ganin wata a wannan garin to zai sa akwai imkani, akwai yiwuwar in an gani a wannan garin, to a wannan garin ma da suke da wahdatul ufuq shi ma za a iya ganin watan.
Na'am. To
haka malaman suka faɗa. Sai muka ce ra'ayoyi ne aka samu kamar guda fatoyi kamar guda nawa, kamar guda uku ko huɗu ko biyar.
To.
Mahanga ta farko take cewa ai abin da ake nufi da wahdatul ufuq shine wannan bayanin da muka yi.
To.
Cewa ya zama da wannan garin da wannan garin lokacin faduwar ranansu ɗaya ne ko kuma ɗaya ne ko kuma kusa da kusa, Wannan yana yi sai wannan ya samu, ko kuma suna kan layin dogo guda ɗaya, ta yadda in an ga wata a nan garin zai yiwu a gani a wancan garin.
Mhm. Dogo. Mhm. Gani. Na'am.
Aka ce idan akwai haka to shi kenan, da zarar an ce wannan garin da suke tarayya akan wannan wahadatul ufuq ɗin an ga wata, to shi kenan wancan garin ma ko da ba a gani a can ba, to wannan ganin ya wadatar musu, za su ɗau azumi kuma za su ajiye azumi.
Mhm. To ba su ce ba sai sun gani da idonsu.
Muka ce wannan ra'ayin wasu ne daga malamai musamman a wannan zamani, za mu faɗe su kamar su Sayyid Shahid Muhammad Sadr da Sayyid Sistani da Imam Khomeini da Sayyid Ali Khamenei da wasu daga cikin fuqaha'u.
Mhm. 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 To.
Amma akwai magana ta biyu da take cewa a'a, babu wani sharaɗi na cewa sai an samu wahadatul ufuq.
Mhm.
Suna cewa ai kawai idza thabata alhilalu fi baladin ma fil kuratil ardiyya thabata fi baqil bilad wa in ikhtalafat fil afaq.
Na'am. Mhm. To.
Wannan fata wannan suke cewa babu bambanci, in dai wata ya tabbata a wani gari to sauran kowane gari a faɗin duniyan nan to ya ishe shi, shi ma a ce wata ya tabbata a nan, ko da kwa sun saba a ufuq, da ko da ba wahadatul ufuq a tsakaninsu, suka ce wannan kawai ganin watansu ya ishe su.
Saɓanin wa'ancan kenan. Mhm. Su tashi da azumi. To, eh. To. Mhm. Mhm. Ko da ba lokaci guda ba,
Yawwa, ba ai ita ce sharhin wahadatul ufuq ɗin da muka yi ko?
eh, rana ta yake ta ko wata yake ba.
Yawwa, ce to wannan ma ra'ayin wasu ne daga cikin malamai.
Mhm. Mm.
A cikin malamai na Ahlus sunna akwai su, haka nan a cikin malamai na makarantar Ahlul Baiti akwai masu wannan ra'ayin wanda suke ganin cewa in dai wata ya tabbata a wani gari shikenan.
Mhm. Akwai su. To. Wuri guda, eh. Na'am. Mhm.
Kamar su ne a Shekhin Naraqi ko a cikin littafinsa Mustanadu Shi'a, da kuma Alkashani shi ma, da Sayyid Muhsin Alhakim, duk manya-manyan malamai ne na wannan makaranta ta Ahlul Baiti sun tafi akan wannan ra'ayi.
Mhm. Mhm. To. Mhm. To. Ya Allah. Na'am.
Na haka kaga mu idan mun ji wani ya tafi akan wannan ra'ayi, mu ba za mu aibata shi ba, ba za mu, a'a, fahimta ce ta fiqihu ko yawwa, babu wata matsala a yi samu wannan fahimta din.
To. Lalle fa abun akwai buƙata eh. To. Allahu akbar. Eh, ƙwarai. Mhm. Mm. Almuhimma a san akan me ake tafiya.
Yawwa, almuhimmi idan za a yi al'amarin nan kada a ringa yin sa da ka.
To. Kuma a bar tsakiyar da da.
Misali yanzu kawai ni na ga kawai waɗancan idan an ga wata a wani garin kawai shikenan suna ɗaukan azumi ko ina, to sai in zo in kai ba dalili.
Na. Mhm.
A faƙihi fa ba kawai yana ganin ra'ayi ne sai ya zo ya kalla ya gani, to wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, sai ya ɗora ƙafa kan ɗaya sai ya ga dama ya ce to wannan ra'ayin zai fi min kyau, bari in karɓe shi.
To. To ba haka nan ba ne abun ki.
Sila ba haka suke ba. Abin da ake shine shi wannan faƙihi ɗin in ya ɗau ra'ayoyin nan baki ɗaya sai ya duba dalilansu baki ɗaya, ya ɗauko kayan aikinsa na usulul fiqh, ya ɗauko kayan aikinsa na lugha, ya ɗauko kayan aikinsa, duk wani kayan aiki da za su ba shi dama ya yi istinbaɗin hukunci a matsayinsa na mujtahidi, sai ya ɗauko shi ya ɗora, ya yi bincike, ya ɓata dare, ya ɓata rana, sai ya kai iya inda bincikensa ya kai shi bisa dalili, sai ce to wannan ce hanyar da na gamsu da ita a bisa dalili da binciken da na yi.
To. Gafarta malam. Na ƙawa'idul fiqhiyya. Mhm. Eh.
To da haka ai ba abu ne mai sauƙi ba.
Gafarta malam. A'a lalle ma
Ba kawai ra'ayi ne mutum zai ɗauka ba, a'a to shi kenan yanzu ra'ayina kawai shi, a shi ke, a wannan ya fi sauƙi, duk in dai an gani a wani gari shi kenan ko ina ma a faɗin duniya a ɗauka.
tun da wane ya yi haka.
A'a, a wani dalili ka dogara?
To.
Dole ne akwai dalili. Kai mujtahidi ne, da kai mujtahidi nan ka zauna, in kai mujtahidi ne to mun san baka faɗa da ka ba, ka zauna ka yi bincike.
Ashe ba abin ba. Afwan malam, wani lokaci akwai wata mishkila da ake fama da ita.
Ko ba haka ba ne? Na'am.
Kamar misali malami ya karantar da ɗalibai idan sun tafi ko misali a ce daga cikin ɗaliban shi ma misali ya binciko wani abu ko kuma ya ce wannan abin sai ai ta ganin kamar ya yi rashin abun nan ladabi.
A wannan a duniyar mu, a duniyar karatu babu inda ake haka, la a sunna wala a shi'a.
Sai a ce saboda malam wane ya tafi malam
Yawwa, in dai kaga mutum yana faɗan wannan, wala Allah bai shiga zaurukan yadda ake karatu ba.
kara. To da saura kenan.
Malami ya saba da ɗalibi, ɗalibi ya saba da malami.
Eh.
Wannan a duniyar karatu, a sawa'un karatun na addini ne ko ba na addini ba, wannan wani abu ne sananne.
Eh.
Saboda haka ita wannan rigima wala Allah za ta faru ne ga wanda ma ba su san inda ake yin karatun ba.
Mhm. To gafarta malam.
Yawwa, na'am.
Na'am.
Saboda haka
Almuhimmu dai dalili da hujja mai kan dogara da shi.
na'am, saboda haka waɗannan ra'ayoyin malamai mujtahidan nan ba kawai suna zaunawa ne su ga dama sai su ce sun karɓi wannan ko sun raddin wannan ba.
Na'am. Eh.
A ijtihadin suke, su zauna su ɓata lokaci su yi bincike yadda ya kamata su fito da natija wacce take tsakaninsu da Allah a wajensu ba su da dalilin da ya wuce haka, sai su ce to fatawarsu ita ce kaza.
Ya Allah. Su hana ido bacci.
Ina fata an gane.
Na'am.
Yauwa, kaga wannan magana ta biyu kenan.
Na ji wannan magana.
Akwai ra'ayi na uku. Ra'ayi na uku kuma yana cewa kamar shigen ra'ayin farko ne a shigen ra'ayi na biyu.
To. Na'am.
Ana iya jingina shi da ra'ayin farko, ana iya jingina shi da ra'ayi na biyu, amma dai ya fi kama da ra'ayi na biyu.
To.
Shi abin da yake cewa na'am, idan an gani a gari ɗaya zai isa ga dukkan sauran garuruwa na duniya, amma da sharaɗi guda ɗaya. Wannan sharaɗin shine ya zama na sun yi tarayya ko da a wani ɓangare na dare ne.
To.
Sun yi tarayya a dare ko da ko wani ɓangare na daren ne.
A ko da juz'i ne kenan wannan.
Yawwa, walau bi juz'in min al-layl. Ma'ana idan ya zamanto wannan garin dare zai fita a ciki, daga ciki alfijir zai keto yan wasu misali mu ɗauka mintuna ko yan wasu ƙasa da awa misali.
Na'am.
Ai shine walau juz'in ko?
Eh, juz'i.
Shi kuma wannan yanzu dare zai shiga, ma'ana nan za su yi asuba, nan kuma za su yi magariba.
Eh, su kuma nan. Eh.
Kaga ai da bambanci, ranar waɗannan daban, ranar waɗannan daban, amma kawai an zo daidai lokacin da waɗannan daren su zai fita, saura 'yan misali 'yan wasu mintoci ko ƙasa da awa, su
Misali minti rubu sa'a misali ko kuma nisfu sa'a.
kuma waɗannan daren su zai yanzu daren su zai shiga.
Zai fara, eh.
To kafin daren waɗancan ya fita alfijir ya keto, daren waɗannan ya shiga, sai suka haɗu a 'yan wasu mintoci waɗanda mu ɗauka ƙasa da awa ɗaya, ba na son na ƙayyade in ce minti kaza.
Eh. Eh.
Haka ne ko?
A misali ai dan
Eh, shine ala ayyi halin muka ce ƙasa da awa zai ɗau minti 15 ɗin, zai ɗau minti 30 ko awa ɗayan ne ma ko ma sama da awa ko awa 2 ne ma, wani ɓangare na dare suka haɗu a ciki.
eh, tunda an ce juz'i kenan. Eh. To.
Nan daren su zai fita, alfijir zai keto, kafin alfijir ɗin ya keto su kuma waɗannan ai yamma ce yanzu kuma daren ya shiga.
Eh. Eh.
Kaga sun ɗan haɗu a wani ɓangare na dare.
Sun haɗu, eh.
To yake to idan akwai haka, wannan ra'ayin yana cewa idan akwai haka to shikenan duk garin da ya haɗu da wani gari ta yadda muka yi bayani haka ɗin nan to wani ɓangare na dare, to ganin watan gari ɗaya ya ishi waɗannan garuruwan su tashi da azumi, kuma ganin watan sa ya ishe su su ajiye azumi.
Sai dai ya to malam. Sai dai wurin sahur da kuma buɗe baki zai sha bamban kenan ko?
Na'am. A'a, ai ba magana buɗe baki ne da sahur ba.
Wai eh.
Yauwa, ba yanzu mu ƙaddara wannan wanda su ai an san garuruwan da suke haɗuwa ko?
Wanga za su sha awanni da yawa. Eh.
An san garuruwan da suke haɗuwa ko?
Eh, na'am.
Idan aka riga musamman yanzu da zamani ko ba haka ba, kana iya ganin yaushe ne alfijir zai keto a gari kaza, yaushe ne kuma dare zai shiga a gari kaza, ana sani ko?
Na'am. Eh sosai. Eh, ana sani ƙwarai, ƙwarai.
Yauwa. To saboda haka ai wani lokacin ai mukan ji masu ɗan labaran nan suna wasu ƙasashen ko America ko wani abu, sai ka ji sun ce to mune muku barka da asuba ko kuma a wuni lafiya, mu kuma sai da safe a wajen mu, ma'ana su yanzu dare ne zai musu, mu kuma to misali shigen irin wannan maganar muke kwatantawa ko magana ce ta sun haɗu a wani ɓangare na dare, nan zai fita nan zai shiga, ko nan ya shiga can zai fita.
Da wannan ya wadatar musu. Allah ga. Eh sosai. Eh ƙwarai. Na'am. Na'am. Eh.
Shi ne abin da muke magana. Sai aka ce to shi ma wannan ra'ayin yana cewa ai idan ya zamanto an haɗu a wani ɓangare na dare ɗin nan, to ganin watan waɗannan ya ishi waɗancan. Kaga hanyar ta faɗaɗa, amma ta wuce ra'ayi na farko amma bata kai ra'ayi na biyu ba.
Kamar an ɗan yo an me ake cewa?
An faɗaɗa maganar. Shi ma wannan ra'ayin wasu daga cikin manya-manyan malamanmu ne. Daga ciki akwai Asaidul Khu'i ko ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na wannan zamanin, akwai Said Muhammad Baqir Sadr, akwai Ashekul Fayyaz, wannan kaga waɗannan ma suna nan.
To. Eh ƙwarai sosai.
Akwai Asaidul Ha'iri, Asaidul Hashimi, waɗannan maraji'u ne waɗanda wannan ra'ayinsu ne da ma wasu daga cikinsu suna da wannan ra'ayin.
To. Wannan shahararri kenan.
Ka gani ko? Yawwa. Sannan akwai wata mahangar,
To.
ita kuma ta huɗu, za mu iya cewa ta huɗu.
To.
Su kuma wannan mahanga ta huɗu abin da suke ganin cewa a'a, Suka ce akwai al'alamul jadid, akwai kuma al'alamul qadim.
To ga ta ma.
Akwai sabuwar duniya, akwai tsohuwar duniya.
Wannan kisimi kenan. To na'am.
An ka tambaye su me ake nufi da al'alamul jadid, sai su ce ma ai al'alamul jadid, ko kuma in ka ce musu meye al'alamul qadim, menene tsohuwar duniya, sai su ce ai a da can tun lokacin nassi akwai wasu alƙara nahiyoyi, akwai wasu nahiyoyi guda uku.
To. To. To.
Akwai nahiyar Asiya, akwai nahiyar Europe, Uruba, akwai kuma nahiyar Afirka.
Mhm. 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 Mm.
Suka ce waɗannan su ne sanannun, wato tsofaffin nahiyoyi,
Can. To.
wato su ne tsohuwar duniya, wato tun lokacin zamanin nassi waɗannan sanannu ne.
Eh, waɗannan su ne.
Akwai nahiyar Turai, akwai nahiyar Asiya, akwai nahiyar Afirka.
Mhm. Mhm. To.
Suka ce to waɗannan su ne tsohuwar duniya.
Tsohuwar duniya.
Amma waɗanne ne sabuwar duniya? Sai suka ce sababbin nahiyoyin da aka ƙirƙira, da aka ga, da ake faɗar su daga baya.
Yanzu ta ƙara ci gaba kenan ko kuwa? To aka idafa su. Mhm.
Sababbin nahiyoyin da ma'ana kamar suna so su ce ai waɗannan nahiyoyi da aka san su tun zamanin nassi, to waɗannan alisanu dalil, faɗar hukunce-hukuncen nan da aka yi a bisa kallon su aka faɗi, bisa la'akari da su aka faɗi wannan hukuncin.
Mm. To na'am.
Yawwa, don haka yanzu sabuwar duniya, yawwa, ita kuma sabuwar yawwa, sabuwar duniya su kuma wasu nahiyoyi ne da daga baya aka gano su, don haka dalili bai kallo zuwa gare su ba.
To sabi kenan su an yi ba su kenan. To tun da ba lokacin nassi ne. Mm.
Wannan ra'ayi ne misali ko?
To ga wata ma.
Sai suka ce to menene
Ya Allah. Ba a gano su ba. Mhm.
fa idza thabata fi ayi baladin min al-qadimati ko min al-qaratil qadimati thabata fi ghairiha duna al-alam al-jadid.
To. Mhm. Mhm. Na'am.
Cewa ai idan wata ya tabbata a ɗaya daga nahiyoyin nan, wato tsohuwar duniyar nan, ma'ana aka ga wata a Afirka, to ya lazimta wa Turai, ya lazimta wa Asia su ɗau azumi.
Guda uku. Eh. Mhm. Eh. Eh. Mhm.
Idan kuma haka in aka ga wata a Turai, ya lazimtar wa Afirka da Asia.
Mhm. Da kuma
In aka ga wata a Asia, ya lazimtar wa Afirka da kuma Europe.
Mhm.
Haka suka ce.
Mm.
Wannan ra'ayin haka yake faɗa ko?
Wannan ra'ayi tsohuwar duniya kenan.
Yawwa, sai suka ce to ya za a yi kuma da sauran nahiyoyi su kuma ko su kuma sauran nahiyoyi, sai aka ce sai su koma kan menene hanyar kowanne ganin su.
Da sababbi. Mhm. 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 Kowane ganin su. Su kenan mustaƙillai ne kenan.
Ma'ana yawwa, yanzu su sai su koma hanyar ganin su, in ganin su ya dace da can sai su yi. Ka fahimce ni ko?
Allah gata malam.
Yawwa, idan ganin su ya da
Kenan shi nassi ya mance da su kenan.
to wasu ba ya mance da su ba, ca suka ce akwai insiraful adilla.
Ko babu su kenan. Ba a yi maganar su.
Ca suka ce yawwa, ba wai ai akwai abin in aka ce insiraf na dalili shine shi yanzu dalili yayi magana akan wane, amma ba ya kore wane ba kuma ba ya tabbatar da shi ba, la nafiyan wala ithbata.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Don haka dalilin nan ana faɗa yana bayuwa zuwa ƙwaƙwalwa ta kalli ga da waɗanda ake magana.
Eh, na'am. Mhm. Tabadar kenan. Mhm.
Yawwa, ka gani suka ce insirafi wannan saboda insirafi ai ra'ayi ne, wannan ra'ayi ne ko ba haka ba ne?
Mhm. Na'am. To. Mhm. Mhm. Mm. Ra'ayoyi ne ake ta faɗi.
Yawwa, to wannan shi ko to amma ya fi rauni a cikin ra'ayiyyuka ɗin.
To na'am. Kenan malam duk wa'anga ra'ayoyin na fahimta yadda mutum ba zai samu iltibasi ba, ma'ana ya koma ga marji'in shi me yake.
Na yawwa, me yasa muka karanto wannan ne ko?
To akwai hadafi kenan.
Kullum ina faɗa, kullum ka ji wasu da hamasa ana cewa wane maganar fa da malam wane ya faɗa, wane ya zo ya saba masa, ko maganar da wane, a'a, muna so mu ce ba haka ake karanta addinin ba.
Na'am malam. Mhm. Eh. Eh. To na'am.
Ni hadafin mu kenan akan wannan al'amarin.
Eh ƙwarai. Ahsant. Mm. Mm.
Ka gani ko?
A riƙa sassauta kenan, a riƙa ma juna uzuri kuma.
Yawwa, akwai na'am, akwai kuma mahanga ta biyar waɗanda take ce kuma athubutu bil istilzam, wato tabbatar wata ta hanyar istilzami.
Mhm. To. To.
Ma'ana idan aka gani a nan gani yake cewa abin da ake nufi da wannan yake cewa a idza wa in ikhtalafatil buldan, in ikhtalafatil buldanu bil ufuqi, idan wato
Mhm. To. Ta'arifin ita wagga istizam kenan.
wannan din shine thubutul hilali bil istilzam, tabbatar wata ta hanyar istilzami, walau ikhtalafatil buldanu Bil ufuq, ko da garuruwan sun saba ta hanyar ufuq kamar yadda muka faɗa.
Mhm. Na'am. Mhm.
Amma ta yaya? Shine sai suke cewa innal hilala law thabata fi mintaqatin sharqiyyatin wa huwa thabitun fil mintaqati allati taqa'u fi gharbi tilka al mintaqa bil awlawiyya.
Mhm. To.
Shi ita ma mahanga ce cewa ai suna bambancewa, akwai garuruwan da suke gabashin wasu garuruwan, wasu garuruwan yammacin wasu garuruwan suke.
Mhm. Eh, ƙwarai haka ne. Duniya haka.
Suka ba kamar yaya suka ba da misali cewa kamar misali a ce don haka sai suke cewa fa'iza thabata al-hilalu fil baladi sharqi, to in dai wata ya tabbata a garin gabas to lazimi ne ya tabbata a garin yamma.
Mhm. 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 Ko da kusa ko nesa.
Sawa'un suna da wahadatul ufuqi ko ba su da wahadatul ufuqi, muhimmi shine wannan muna da garuruwa, wannan garin na gabas ne, wannan na yamma ne.
Eh. Eh.
Da haka idan wannan watan ya tabbata a gabashi sai menene dole zai tabbata a yamma.
Eh. Sai na kusansa. Gata malam.
Haka suka faɗa.
Haka suka ce.
Dunal aks, banda akasin haka.
To. A'a.
Kaga ita ma wannan mahanga ce.
To gata.
Mahanga ce daga cikin mahangogin wasu daga fuqaha'u.
Ah. Sun ƙayyade abin kenan. Mhm.
Suka ba da misali, kamar misali ake cewa kaga Iran tana gabas da Iraki.
Mhm.
To saboda haka a wannan mahanga tun da Iran tana gabas da Iraki, to in aka ga wata a Iran to lazimi ne a gan shi a Iraki.
To. Mhm. To.
Ko ɗaya kenan.
Mhm. Istilzam kenan.
Yawwa, istilzami kenan, lazimi ne a gan shi.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm.
Shine ka'ida, shine take cewa innal hilala idza thabata bi sharqi fa huwa hujjatun ala al-gharbi.
Kamar eh. Allah gata malam. To.
Idan wata ya tabbata a gabas to hujja ne akan yamma. Wa in lam yura bil aini, ko da ba a gan shi a yamma ɗin nan da ida ba.
Wato na'am malam.
Fa yakunu thubutu ash-shar'iyyu lil hilali fi sharqi thubutan shar'iyyan lil hilali fil gharbi.
To.
Ko tabbatuwar watan nan a shari'ance a gabas to tabbatuwarsa ne a shari'ance a garin yamma.
Mhm. Malam, wannan ƙa'idar masu mantiki ne suka ɗauko suka zana.
La, ba ka'idar masu mantiq ba ce, ka'idar wani fahimtar a
Idza dala ash-shams fanna. Allah gata malam.
ka'idar istilzami. Na'am, la'alla abin nan suna so su ce abu ne lazimi, amma kamar menene, amma fa suke nufin cewa ba fa muna nufin cewa a'a in rana ta faɗi a yamma to dole ta faɗi, a in rana ta faɗi a gabas to dole rana ta faɗi a yamma ba.
To. Mhm. Mhm. Eh. Eh.
Suka ce ba haka muke ba.
Allah gata. To.
Abin da muke nufi shine cewa ai idan ya ce innal hilala idza ru'ya fil buldan sharqiyya, idan aka ga wata a garuruwan da suke gabas, yathbutu fil bilad al gharbiyya in lam yura fiha wa in lam yura fiha, zai tabbata a garuruwan yamma ko da ku ba a gani ba a cikinsu.
Mhm. To. Mhm. To. Mhm. Mhm.
Saboda me suka ce li annal hilala, domin jinjirin wata yasiru min ash-sharqi ila al-gharbi, ai daga gabas yake tafiyarsa zuwa menene, zuwa yamma.
Mhm. To. Mhm. To. Tahowa. Eh. Ya zuwa yamma. Eh.
Wa kullama sara, duk sanda yayi tafiyar ya gaba, zada nuran, sai ya ƙara haske.
Mhm.
Fa idza ru'ya bi nurin miqdar 10 daraja, miqdar 10 darajat, idan aka gan shi da hasken daidai digiri 10 misali, ko mathalan fil baladi sharqi, a garin gabas, to sayakunu nuruhu aqwa fil baladi gharbi, so haskensa zai ƙara ƙarfafa, zai fi ƙarfi a yamma.
Mhm. Eh. Eh. Mhm. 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 Eh. Na'am. Mhm.
Ma'ana da yayin da ya fito nan, yayin da jinjirin wata ya fito ta gabas, an aka gan shi haskensa ya kai daraja, ya kai digiri 10, to yayin da yana tafiya yana ƙara haske, yana sanda zai kai yamma haskensa ɗin nan ya wuce daga digiri 10 zuwa 11 zuwa gaba.
Zai ƙara bayyana ya ƙara girma. Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
Ko saboda haka idan ya zama haka kuwa fa zai zamanto cewa tunda an gan shi a yamma wanda haskensa bai kai haka ba, au an gan shi a gabas afwan, wanda haskensa bai kai wannan digirin ba, to bil aula a gan shi kuma in ya ƙara so yamma, saboda ya ƙara haske.
Mhm. To. Mhm. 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 Eh, na'am. Mhm.
Ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne.
Eh, haka suka yi bayani ne suka yi takawini.
Ya ƙara girma, ya ƙara eh. Mhm.
Ka gani ko? Wannan bayanai ne da wannan ma wasu mahangar wasu ne suke yin magana a kanta.
To. Na'am malam. Malam, afuwan, abin da muke so mu tambaya a nan shine misali kun yi kawo misalin kamar wanda suke maƙwabta.
Na'am. Na'am.
To kenan wannan da suke da maƙwabta da wanda suke maƙwabtan maƙwabtan misali duk ɗaya ne ko akwai bakin dai wanda suke maƙwabta da juna?
Eh, a zai zama da idan muka ɗauko ta tartibi, Haka ne ko? Idan muka ɗauko ta tartibi a nan, ba su nuna, ba su faɗaɗa maganar ta yadda zai zama
To, wanda suke kusa ko wanda suke nesa.
ko ba haka ba? A tafsilu qati'un li sharika. Tunda ba a ce ai in aka gani a gaba shikenan dukkan garuruwan ko ba haka ba?
A ba su zo da ƙa'ida kulliya ba kenan.
Ko da yake a nan innal hilala idza ru'ya fil buldan sharqiyya yathbutu fil biladil gharbiyya.
Jam'i.
In aka ga wata a garuruwan gabas, to ya tabbata a garuruwan yamma. Ai muna da Yawwa, gabas da yamma.
Kenan duniya ta zama gida biyu kenan.
An gan shi a gabashi, to yamma shi kenan an gan ya tabbata.
Su tashi da
Shi kenan, mu tsaya iya haka kan mu ƙara abin da ba mu gani ba.
To ga Eh, haka yi.
Haka ne kuma, Abdullahi? To kaga a taƙaice kenan waɗannan ra'ayoyi, waɗannan mahangu na fiƙihu, wanda kuma mutum zai koma ga marja'in da yake taƙalidi da shi.
Gata. To da
Kuma mu faɗa mu ƙara maimaitawa, shi idan marja'in nan, mujtahidin nan ya tafi akan mahanga ko to gayatuhu ya gaya maka ga mahangata, amma taɗbiƙin abun kuma ya ce lallai ya tabbata ɗin ko bai tabbata ba, ba a hannunsa yake ba.
A kenan marji'in ya fidda fata dole ya faɗi mahangashi.
Shi ne mahangarsa daman zai faɗa. Amma yanzu a ce na faɗa wannan watan ne ko ba watan ba ne, a an gani a gabas ɗin ko ba a gani a gabas ɗin ba, ba aikinsa ba ne. Na'am, tambaya za a iya ce a to yanzu kuma sanarwar da za mu ringa ji ana faɗanta a cikin
Kafafen watsa labaru.
Ofisoshi na marajo, a ce ofishin Sayyid Ali Alkamina ya hafizahullah ya fitar da sanarwar cewa ba a ga wata ba ko an ga wata. Ofishin Sayyid Sistani ya ce ba za a ga wata ba ko an ga wata.
misali,
Na'am, su ma kamar sauran abin nan suna da haƙƙin ɗin in sun gani su isa, saboda akwai waɗanda suna jira suna samun iɗimi ina ne da maganarsu. Ko ba haka ba?
Wanda suke taƙalidi.
Yawa, in dai labari suka bayar, mun ga harkar labarin na in muka mai kai da kake takalidi da su, in kayi idimi ina ne ka ce a ofishin kamar mutum irin sai Sistani misali ko sai da Ali Khamenei da suke da ma'aikata masana, za su je su yi bincike yadda ya kamata da masu ilimi in sun ce an ga watan nan, to akwai yana haifan mana da idimi ina ne.
Ƙwarai, a yi tahqiqi.
To yanzu idimi ina ne nan shine hujja.
Shi to ba Na'am.
Haka ne ko? Yawwa.
Ahsant.
In kuma kana ganin a'a, hanyoyin da suke bi baka sami idimi ina ne da su ba, shikenan sai kai abin da ka sami idimi ina ne.
Eh, to babu laifi, malam.
Yawwa, insha Allah.
Malam, ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi. Insha Allah, da fatan za ku ɗan limfasa kafin mu dawo.
To babu laifi.
To masu kallo, an yi mana ishara lokacin tafiya hutu yayi, muna fatan kuma za ku ɗan limfasa kafin mu dawo insha Allah mu ɗora, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun dawo insha Allah. To malam, mun dawo zuwa gare ku, kuna ta yi mana bayani akan mahangu ko kuma ra'ayoyi daban-daban na malamai da suke bayyana irin abin da suke gani ko dalilan da suka dogara da su. Kuma kun yi wata ishara wadda take muhimmiya, wato cewa wurin tantance ko kuma mahita shine mutum ya koma ga shi marji'in da yake taƙalidi da shi.
Na'am.
Yawwa, to ban san akwai wasu sauran ra'ayoyin kenan ko
To ala halin ai akwai ra'ayi na waɗannan ra'ayoyin da muka faɗa a jumlatan mun faffaɗe su ba, kuma wasu ra'ayoyin ya zamanto na malamai na ahlus sunna ma. Wannan shine wasu sun tabanne ɗin wannan ra'ayoyin.
Wasu sun su ma akan haka.
Akwai abu mas'ala da na taɓa yin ishara a kanta, ban sani ba, na yi ƙoƙarin na kauce mata a wannan lokaci, ta magana wahdatul matsali wacce aka tattauna ta a makaranta ta ahlus sunna. Amma ina ganin to ina ga kawai kaman ƙyale ta zame, Malam Abdullahi, sai kawai mu shiga yawwa, mu shiga na'am yawwa. Amma dai ita ma ra'ayi mahanga ce a cikin ra'ayoyi na malamai na makaranta ta ahlus sunna. Ba mu sani ba in buƙata ta sa wala Allah muna iya komowa mu waiwaye su.
Ko wani ya yi tambaya sai ya bayyana.
Yawwa.
To babu laifi.
Yawwa, na'am, na ɗaya kenan. To amma wannan maudu'i da na gaba da nake so na shiga cikinsa shine tun yanzu ai kaga an ce al'arshu thumma naqshu.
Eh, ƙwarai, haka sosai.
Ko ba haka ba?
An tabbatar da gana.
Ko Thabbitil hilal,
Eh.
thabbitil arsha thumma anqush.
Subut. Na'am. Na'am malam.
Sai ka tabbatar da gado, sai kuma ka yi masa
Ƙwarai. To.
zanen da za ka yi masa, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai.
Yawwa.
Wato sai ka tabbatar da muhallin da za ka yi fenti sannan ka zo ka yi fenti.
Yawwa, sai ka zo ka yi fenti.
Na'am gato.
To yanzu mun tabbatar daga hanyoyin ganin wata.
Ahsant. Eh. Ƙwarai.
To da haka in wata ya tabbata, idan na Ramadan ne za a yi azumi.
Ƙwarai.
In ba na Ramadan ba ne shikenan kowanne in duk kuma ganin watan nan daga cikin muhimmancinsa, duk ayyukan nan fa na shari'a waɗanda suke da alaƙa da lokaci, to fa suna da alaƙa da wata.
Eh. To. Ya Allah.
Ko misali an ce kada a yi aiki, za a yi aikin hajji a watan Zulhijja, ranar 10 ga watan, ranar 9 ga watan Zulhijja za a yi Arafa.
Eh.
Ranar 10 ga watan Zulhijja za a yi Idul Adha, idin babbar sallah. Ranar 1 ga watan Shawwal za a yi idin ƙaramar sallah. Ba haka lissafin yake ba ne?
Eh, haka lissafin yake.
To don haka yin waɗannan abubuwan daidai ya ɗori ne ga a ga wata daidai.
To. Inna lillahi.
Idan ba a ga wata daidai ba, wannan ya nuna kenan za a yi Arfa ba daidai ba misali.
Eh. La hawla wala quwwata.
In ba a ga wata daidai ba, wannan ya nuna kenan za a ɗau azumi ba daidai ba. In ba a ga wata daidai ba, wannan ya nuna za a yi sallah ƙarama ba daidai ba. Hakan ya nuna za a yi sallah babba ba daidai ba. Abubuwa da yawa ba za a yi su daidai ba.
Inna. Wato akwai wani athara tarattab.
Waɗanda suka athar ko?
To gata malam. Eh.
To saboda haka shi isa wannan ganin watan yana da muhimmanci, shi za muka fara tabbatar da shi.
Lalle akwai haɗari kuma malam.
To maganar azumin yanzu shikenan watan azumi ya tabbata, ko ga yadda ake ganinsa, ga kuma mahangu na malamai ko akan wannan.
Ƙwarai, ƙwarai. Sosai.
To ba tare da mun shiga mun tsawaita wani muƙaddima a azumi shine kaza, azumi shine kaza ba. Azumi al'amari sananne ne a wajen al'ummar musulmi, wanda malamai suke ambatarsa da cewa min daruriyati dini, yana daga cikin abubuwan da suke wato ainihin kowa duk mutumin da ya tashi a matsayinsa musulmi ya san da akwai wajabcin azumi.
To.
Illa iyaka sai abin da zai rage a'a wasu hadisai da suke kwaɗaitarwa akan cewa yin azumin nan fa akwai lada iri kaza, sannan barin azumin nan fa yana da uquba iri kaza. Shi yasa za mu ga wanda ya bar azumin nan bacin ya cika sharuɗan da azumi ya wajaba a kansa, ya bar shi bisa ganganci, to kaga akwai kafara, akwai kuma ramuwa a tare da shi. Kaga duk daga cikin punishment ne da ake wa wanda, uquba da ake wa wanda bai yi azumi ba tun ma a nan duniya, kafin kuma a je lahira idan bai tuba ba.
Eh. Na'am. Na'am.
Akwai wata riwaya da aka rawaito ta daga Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam, yana cewa ka gani, inna Allaha farada fara'ida mujibatin ko mujabatin.
To. Salamun. To. To.
Allah ya farlanta wasu farillai waɗanda suke mujabat, wajibabbu, wanda aka wajabta su. Ko alal ibadi, mujabatin alal ibadi, an wajabta su akan bayi. Faman taraka faridatan minal mujabat, duk wanda ya bar wata farilla daga cikin abubuwan da Allah, farillan da Allah ya wajabta, falam ya'mal biha, bi aiki da ita ba, wajahidaha, sannan kuma ya jayayya da su, wannan abin da ya yi inkarin ma cewa bai ma yadda da su ba, kana kafiran, ya zama kafiri.
To. Inna lillahi.
Wannan shine ma'anar daruriyat, cewa ma'ana hukuncin daruriyat, cewa mutumin da ya ƙi yin azumi ko ya ƙi yin sallah ko ya ƙi yin hajji ko ya ƙi yin zakka ko ya ƙi fitar da khumusi ko ya fitar da kaza, sai aka ce masa idan a abubuwan da suke zaruriyat, misali a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, khumusi thubutuhu daruri.
Inna lillahi. To. Eh. Salamu.
A inda mutum mabiya makarantar Ahlul Bait ne ya san khumusi wajibi ne kuma bai keɓanci ganimar yaƙi ba, akwai abubuwa daban-daban da ake fitar masa.
Sauke shi eh. Ne. Wajibi ne. To.
Musulmi bi shakalin am ya san cewa khumusi alal aƙalli ko da ya keɓance shi da ganimar yaƙi, to ya san cewa dai yana cikin addini.
Wajibi ne shi ma. Eh, ƙwarai sosai.
Haka ne ko? Sallah kuma fa kowa da kowa ya sallama wannan sallah yana daga cikin abubuwan da suke wajibi a cikin addinin musulunci.
Ita ma haka. Sosai. Ƙwarai.
To irin waɗannan duk waɗanda mutumin da ya ƙi yin sallan nan, ko ya ƙi yin zakka, ko ya ƙi yin hajji, ko ya ƙi yin ya fitar da khumusi, Kuma ya ji cewa ma kawai ma shi bai ma yadda ma da hukuncin kumusin ba, bai yadda da ma hukuncin azumin ba, bai yadda ma da wajabcin.
Ya ko azumi. Ya Allah.
A ce wannan abun fa zai iya bayuwa zuwa ka ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wal iyadu billahi.
Inna lillahi. La hawla, akwai haɗari.
Ya ce eh ɗin haka yake nufi.
Ya Allah, ah? An nusar da shi kuma ya Allah.
To suka ce idan ya haka waje hidaha, ya yi jayayya da wannan tabbata da wajabci, to kana kafiran, yanzu ya kafirta, ya bar addinin musulunci.
Inna la hawla.
Wannan ɗaya kenan daga magana akan abin da ya shafi wannan. Hakanan kuma cewa idan kwamitin ya haka ya kafirta daga cikin addinin nan, to yanzu kaga shi ba musulmi ba ne.
Inna lillahi.
Ko saboda haka azumi kamar sauran ibadu, wanda ya yi inkarinsa aka ce kai azumi, ya ce ba zai ba.
Wato, na'am malam, afwan. A nan kenan tun da kamar da yadda kuka karanta hadisi ɗin, an faɗi wasu abubuwa wanda aka farranta.
Na.
Wato ko da ɗaya ne mutum da gangan kenan.
Ko da misali shi sa na ba da azumi shi kaɗai, azumi yana daga cikin zaruriyat.
To.
Idan mutum ya ƙi yin azumi, me yasa ya ƙi yin azumi? A shi bai ma yadda da azumin ba. Manzon Allah ya faɗa ce shi ya nuna bai yadda ba, yana nufin ma yana ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, to wannan ya kafirta.
Inna lillahi. La hawla wala. Eh. Amma inda da jahilci ne.
A amma idan kawai lalaci ne, a'a kawai dai yanzu kangarewa ce, ya kangare yana cewa to shi ba mutumin kirki ba ne, yana sa ran watakila nan gaba an kai magana manzon Allah ko Allah zai ce alal aini war ra'asi, amma ya yarda, amma menene zai iya yi ba saboda yanzu duniya ya sa gaba ko wasu abubuwa ne ya kangare, amma ba yana domin sabo daban, ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama wal iyadu billahi daban.
Eh. Na'am. Ya kai wata marhala. Eh, ya yarda sun faɗi. Ya Allah. Eh, itiƙadi da abu ne. Allah To.
Ko mutane suna nan, mutum zai iya sabo, zai iya zina wal iyadu billahi, amma me yasa ya san cewa a ransa fa a matsayinsa na mai sabo yayi.
Eh, ƙwarai. Eh. Eh.
Zai iya shan giya, amma a matsayinsa na mai sabo ya sha. Zai iya ƙin zuwa hajji, a matsayinsa na mai sabo ya ƙi zuwa hajji. Zai iya ƙin yin sallah, amma a matsayinsa na mai sabo ya ƙi yin sallah.
Eh.
Ba a matsayinsa na ya ƙaryata manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, ba a matsayinsa na ya ƙaryata wannan saƙo mai tsarki da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi ba.
Eh, Allah alaihi wasallam. Na'am.
To kaga hukuncinsa daban.
Eh, to.
Wanda ya ƙi da nufin ƙaryata annabi sallallahu alaihi wa sallama, to ya kafirta.
Wannan hadisi da shi yake nufi.
Yawwa, amma mutumin da ya ƙi ba da nufin ƙaryata ma'aiki ba, a'a da nufin shi dai kawai ya san saɓo ya yi, ya yadda musulunci ne, ya yadda da saƙon manzon Allah gaskiya ne, kuma ya yadda manzon Allah abin da ya zo da shi ya zo da shi daga Allah ne, amma illa iyaka shi yanzu ya saɓa ne a matsayinsa na mai saɓo sai ya ƙi.
Eh.
To kaga wannan ba sunansa wanda ya ƙaryata zaruriyat ba.
Na'am, eh, na'am.
Ko ba an ce ya ci bilis ba, a'a hukuncinsu ne daban.
Eh.
Wancan kai tsaye wanda yana nufin ƙaryata ma'aiki kai tsaye ya fita daga musulunci.
Inna lillahi Allah tsare.
Ka gani akwai wani lokaci wasu za ka ga suna magana cewa ai yanzu ya samu iko, ya samu sukuni, duk sharuɗan wajabcin aikin hajji sun tabbata a kansa, amma menene yauwa sai ya ce a ai an ce hajji kira ne, muƙaddari ne, mutum ko da bai da ko ɗari sai ya je.
To, ya samu dama, eh. To, eh, na'am, ƙwarai. Ya Allah.
A don haka shi yanzu tun da bai je hajji ba, Allah ne bai kaddara masa ai zuwa aikin hajji ba. Haka ne ko?
Eh, ga ƙudura akwai, eh.
Wasu suna faɗa haka. Ko kuma ya zauna ya ƙi fitar da zakka ya ce Allah ne bai kaddara masa ya fitar da zakka ba.
To.
Ko ya ƙi fitar da kuma sai ce Allah ne bai kaddara masa ba.
Ya Allah.
Ko ya ƙi yin abu ya ce Allah ne bai kaddara masa ba. Kaga wannan magana ce da kuma za ka ɗauke kuɗin nasa sai ya ce kai masa sata.
Eh.
Ba zai ce Allah ne ya kaddara ma ka ɗebi kuɗin nasa ba. Shikenan magana ta wuce, tunda Allah ya kaddara maka shikenan magana ta wuce.
Gata malam.
A'a, haka ne ko?
Lalle. Ƙwarai.
Yawwa. To saboda haka irin wannan kaga rashin fahimtar addini ne.
To.
Ko a aƙida ta makaranta ta Ahlul Baiti shine Allah Tabaraka wa ta'ala kaddara ma ɗin da ya shine hankalin da ya baka naka bambance daidai da rashin daidai, naka gane hukuncin Allah da ba hukuncin Allah ba.
Eh. Ƙwarai. Shi ne babban, eh, na'am.
Wannan aka ce shine al'aqlu ɗin da ake faɗa a ina? A shari'a.
Cikin shari'a. To.
Aka ce mutum baya zama mukallafi sai ya samu menene?
Ƙwarai.
Abubuwa guda uku. Na farko albulugu, na biyu al'aqlu, na uku alqudra. Aka ce al'aqlu ɗin da ake faɗa, al'aqlu ɗin da ake Faɗa shine mutum ya zama yana da hankalin da zai iya tantance daidai da ba daidai ba, zai iya fahimtar shari'a in an gaya masa, kuma zai iya fahimtar abin da ba shari'a ba in an gaya masa.
Na'am. To.
Wanda ya rasa wannan hankalin, in ka ce masa ruwa da giya haram, shi ba ruwansa, hankalinsa ya rasa wannan hankalin.
To, babu.
To kaga wannan ya fita daga sahun masu hankalin da za a sanya musu shari'a a kansu.
To, na'am. Shi ake nufi.
Haka ne ko?
To.
Yawwa. To saboda haka wanda kana da wannan, to yanzu zancen Allah ya tirsasa ma bata taso ba. Allah ya baka wannan hankalin, to ya baka daman ka tantance tsakanin shari'a da ba shari'a ba. Ina fatan wannan maganar ta fito.
Ta fito gata mana.
Ko? Na'am. Sai magana ta gaba. Kaga kamar yadda muka gani wannan cewa wanda ya inkari yana daga cikin ainihin ya bar addini, to sai kuma muka ga hadisai ma daga cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da imamai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa shahru ramadana shahrun faradallahu alaikum siyama.
Na'am.
Watan Ramadana wata ne da Allah ya wajabta farlanta azuminsa a gare ku. Faman samahu imanan wa ihtisaban kharaja min dhunubihi ka yawmin waladathu ummuhu.
Na'am. Allah.
Wanda ya azumin nan, Allah kenan. Allah mai bayarwa kuma ya baka lada akan abin da ya baka.
Ƙwarai.
Ya baka ya gode maka.
Allahu akbar.
Haka Allah yake.
To
Allah sai ya baka ya gode maka.
ya gode ma. Allah.
Ya baka kuma ya baka tukwici.
Allah.
Haka Allah yake.
Na'am.
Gafurur rahim kenan.
Shakiran alima. Na'am, Allahu akbar.
Allahu akbar. Ka gani?
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk wanda ya azumci watan Ramadan, Allah ya farlanta azumin watan Ramadana gare ku. Duk wanda ya azumci watan Ramadana imanin bisa imani da Allah da manzon Allah, cewa wannan azumin da manzon Allah ya zo da shi gaskiya ne, as-sadiqul aminu ne manzon Allah, mai gaskiya ne, amintacce ne daga Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi Allah.
Ba shi baya kuskure manzo sallallahu alaihi wa sallama. Saƙon nan kamar yadda ya ɗauko shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama haka yake isar da shi. Ma'asumi ne shi. Imanan bisa imani da Allah da manzon Allah, da cewa saƙon nan da annabi ya zo da shi daidai ne. Wahtisaban kuma kana yi ne don neman lada a wajen Allah.
To shi makallafi
Hisbatan kake yin sa. Aka ce to duk wanda haka da wannan manufa ya azumi, kharaja min dhunubihi ka yawmin waladatu ummuhu.
Allah.
Zai fita daga zunubinsa, yanzu zai zama daga ya kai azumi, ya gama azumin watan Ramadana, zai dawo tamkar yau babarsa ta haife shi.
Na'am, fes fes.
Jaririn da aka haife shi yau ba shi da wani alƙalami a kansa.
Allahu akbar.
Bai taɓa laifi ba, ba shi da wani laifi, ba shi da wani zunubi a kansa. Saboda haka sai mutum ya koma haka tamkar yau aka haife shi fes, Allah ya wanke shi.
Ya Allah.
Allah ya ce to duk an yafe maka, sai dai haƙoƙin mutane da kaci sai ka biya.
To ga wadda
A shi Allah ya yafe ma nasa.
Allah,
Yawwa, amma in mutane ne ka zalunta ka cuta, to kuma yanzu tunda Allah ya yafe maka, sai ka je kuma ka warware matsalar ka tsakaninka da mutane.
To ya Na'am.
Ka gani ko? Sannan
Aka makalla a nan kenan kamar yadda kuka yi bayani cewa mutum in ya azumi da i'tiqadin wannan kenan, ko kuma dai misali matsayin bai zo da wannan misali i'tiqadin ba cewa yayi ne, ya san dai na'am saboda Allah ya ce ayi hiki yi, amma kamar wannan ibada da kuka imanan wa saban ɗin nan, to shi ya hike
Shi isa na'am, imanan wahtisaban ɗin nan idan muka ɗauke shi, saboda akwai maganar niyya da zamu yi, in muka ɗauke shi da ma'ana ƙololuwar ibada ta masu ibada, wato irin ibada ta bayin Allah.
Na'am malam.
Ko irin ibada ta bayin Allah waɗanda su suna bauta wa Allah ne saboda ya cancanta a bauta masa.
Allahu akbar. To marahil Aka gata
Kamar yadda ake kawo magana sai Imam Ali alaihi salatu wassalam cewa ba ina ya Ubangiji ni ba na bauta maka dan tsoron wuta ko dan san aljanna.
alaihi. Allah.
Ko domin wanda zai yi bauta dan tsoron wuta ko dan shiga aljanna, wannan ibadar 'yan kasuwa ce. Aha, mai kyau ne ka ji tsoron Allah Ka ji tsoron wuta, ku anfusakum wa ahlikum naran.
Na'am malam. To. Eh, ƙwarai haka.
Ka ji tsoron shiga wuta, ai imani ne, sai ka bar abu da ka shiga wuta.
Eh. Mhm.
Idan muka samu wannan martaba din, ai mun haye ko?
Eh, ƙwarai. Eh, sosai ma.
Sai ka aikata alheri abin da aka ce dan ka shiga aljanna.
Ya Allah.
In muka samu wannan martabar, ai mun haye ko?
Eh, mun kauce ma duk abin da aka ce.
To su Imam Ali sun wuce wannan matsayin.
Eh. Ya Allah.
Su kuma sun kai mustawan cewa Allah suke gani, ba wutar ba, ba aljanna ba.
Mhm. Ya Allah.
Allah a matsayinsa na Allah subhanahu wa ta'ala ya cancanci bauta ko bai cancanci bauta ba?
Mhm. To, mustawa mustawa ji.
A matsayinsa na Ubangiji ya cancanci bauta, saboda haka ko ba wuta ko ba aljanna ya cancanci a bauta.
Mm. Ya
Saboda haka ba tare da la'akari da wuta da aljanna ba, Ubangiji abin bauta ne, ya cancanta a bauta masa.
Allah. Eh. Na'am Allah.
Kaga wannan mataki ne irin na su Imam Ali alaihi salatu wassalam.
Eh, mataki. Eh, to ga ta malam. Mhm.
Haka ne ko? Yawa, mu kuma dan matakin nan namu muna jin tsoro da sauransu.
Marahil ne. Mustawa ma. Mm. Mhm.
Allah ya gafarta mana wani abun ma mun take mun aikata.
Amin. Eh.
Allah ya yafe mana wanda muka sani da wanda ba mu sani ba.
Mhm. Ilahi. Ilahi amin ya Allah.
Ka gane?
Mhm.
Kaga ta wannan fuskar ba. Sannan kuma ta fuskar shi kansa haƙoƙin jama'a, to wannan in ka ci haƙoƙin jama'a, wani ya ci, ka ci maka kuɗi, to ba za ka ce ba tunda ina azumin watan Ramadana shikenan kuɗin ma da na ci
Haƙƙoƙan jama'a. Sannan ga ta malam. Eh. Ya Allah. Mhm. Mhm.
shikenan na wane ba sai na biya shi ba.
Allah gafarta malam. Eh.
A'a, sai ka biya shi. Wancan haƙƙin Allah ne ya yafe maka. Na mutane kuma za ka biya su.
Ya Allah. Akwai haɗari. To.
Haka ne ko? Ba ka bayar aka, ba ka ci na wani aka ce ba.
Mm.
A'a, sai aka ce Imam Sadiq yake cewa man afṭara yawman min shahri Ramadan kharaja ruhul imani minhu.
Mm. Na. Mhm. Mhm. To.
Idan mutum ya zo ya karya azumi, ya ƙi yin azumi, ko idan mutum ya ƙi yin azumin daidai da rana ɗaya ga watan Ramadana, to shi kenan ruhin imanin nan zai fita daga zuciyarsa.
Ya Allah. To. Mhm. Eh. Yana lafiyarsa. Mhm.
Ai can zai yi azumin imanin wahati saban, yau kuma ya ƙi hakan nan don tsageranci wa Allah subhanahu wata'ala, don sabo ya ƙi yin azumi, to ruhin wancan imanin ya fita daga gare shi.
Inna lillahi. Eh, ƙwarai. Eh, sosai. Inna lillahi. Mhm. Inna lillahi.
Ka gani?
Waccan taƙawar da ake faɗi ba zai same ta ba kenan.
Ka gani? Baya cikin waɗanda Allah yake faɗa.
Inna.
Wani hadisi na ƙarshe da za mu rufe da shi shine cewa inna sa'ima minkum la yartafi'a fi riyadil jannati aw la na'am la yartafi'a.
Mhm. Mhm.
Mai azumi a cikin ku, ai aljanna tana da dausayi, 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 dausayoyi ko?
Eh, ƙwarai.
Shine jami'in dausayi ko?
Mm. Fi rawdatil janna.
Rauda shine menene dausayi ko?
Mhm. Mhm. Mhm.
Me dausayi da Hausa?
Allah gafarta malam.
Wuri da yake mai ni'ima, duk abin da ka samu, misali gurin da yake da bishiyoyi lip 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 da 'ya'yan itace a ce mai dausayi ko?
Mhm. Allah gafarta malam. Mhm. To.
Ake samun dausayin soyayya misali, haka ne ko?
Gafarta malam. Mhm. Gafarta malam. Mhm. Mhm. Mhm.
Yawa. To wannan dausayi na soyayyar Allah subhanahu wata'ala ne.
To, na'am. Mhm.
Mai azumi to Allah zai ɗaukaka darajarsa a cikin waɗannan dausayoyi na aljanna din.
Mhm. Allahu akbar.
Mala'ikun Allah tad'u lahul mala'ikatu, mala'iku za su yi ta masa addu'a, ya Ubangiji wannan bawan naka da yake azumin nan, Allah ka gafarta masa zunubansa.
To. Allahu akbar. Eh.
Allah ce na karɓa. Ai shine aka ce watan gafara, watan istighfari ko?
Na'am. Eh, to gafarta malam. Na'am. Mhm.
Mala'iku su ne maka na cewa ya Ubangiji wannan bawan naka laifin nan da ya saba maka Allah ka yafe masa. Allah ya ce na yafe masa.
Wannan tsakanin shi da Allah. Eh. Allah.
Mala'iku su ce ya Ubangiji wannan bawan naka buƙatun nan da yake da su na alkhairi Allah ka biya masa.
Mhm.
Allah ya ce na karɓa masa, na biya, zan biya masa wannan buƙatun nasa.
Allahu akbar. Na'am.
Ko shi yasa aka ce shi wannan wata ne na shaharu istijabati du'a, wata ne na karɓan addu'o'i, amsa addu'o'i.
Su waɗannan mala'iku su eh. Mhm. Ya.
Ko sai mu yi amfani da wannan dama.
Na'am. A babu ka ai sanya kenan. Mhm.
Aka ce a wannan wunin hatta ya fatsira har sai ya sha ruwa.
To.
Duk mala'iku su ne masa addu'a, su ne masa addu'a.
Wannan mudda ɗin. Mhm.
To muna amfani da wannan dama sai mu addu'a.
Mhm. Mhm.
Ya Allah, muna tawassuli da wannan azumi.
Na'am. Mhm.
Ya Allah, muna tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah, muna tawassuli da annabawanka da zatinka mai tsarki da bayinka na gargaro.
Ilahi. Ya. Mhm.
Muna tawassuli da imamai na Ahlul Baiti. Ya Allah, duk ka san dukkan bukatunmu na alkhairi.
Salamullahi alaihi. Mhm.
Da duk wanda ya ce mai masa addu'a, ka san bukatunsa na alkhairi.
Mhm. Ya.
Wanda ma yake kallon mu bai ce mai masa addu'a ba, ya Allah ka san bukatunsa na alkhairi.
Mhm.
Allah ka biya masa dan alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Ilahi amin ya Allah.
Dukkan matsalolinmu kuma ka san su, Allah ka yaye mana dan alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Ya Allah gaskiya. Sosai ƙasashenmu akwai matsaloli. Mhm.
Na'am, To kaga yanzu wannan hadisi da yake magana mala'iku za su yi wa mutum addu'a hatta yufṭira, har sai mutum ya sha ruwa. Mala'iku za su yi ta wa mutum addu'a.
Za su yi ta mashi addu'a.
Saboda haka shine Allah ya baka ya gode maka, ya baka ya baka tukuici.
Allah. Ya Allah.
Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake. Ko? Na'am. Saboda haka a nan Malam Abdullahi, bayan wannan da takaitacciyar abin da ya shafi wannan takaitacciyar magana ta yanzu mun je wajabcin azumin da waye, baya magana cewa azumi akwai na wajibi, akwai kuma azumi na mustahabbi.
Allah gata. Mhm. Mhm. Mhm.
Saboda muna da hukunce-hukuncen shari'a guda biyar, al'ahkamu shari'a.
To. Eh, afuwan malam.
Na'am.
Kafin ku tayi waɗannan ahkamu ɗin ko kuma kashe-kashensu, za mu so misali ku ɗan ƙara bayani musamman dangane da haƙƙoƙa ɗin nan, misali cewa Allah ta'ala ya yafe ma mutum wannan tsakanin shi da mutane. In an ce haƙƙoƙa tsakanin kai da mutane abubuwa ne da yawa. Wanne ake nufi?
Eh, an muka ce haƙoƙi, da haƙƙin da akwai abin da zai zama haƙƙin Allah kuma ya zama haƙƙin mutane.
To.
Akwai kuma abin da yake haƙƙin Allah ne zalla.
Mm. Na'am.
Kaman ka yi sallah ko kakka yi sallah, haƙƙin wane ne? Haƙƙin Allah ne ka bauta masa, sai ka ƙi yin sallah.
To.
Kaman ka yi azumi, haƙƙin wane ne?
Na'am.
Haƙƙin wane ne?
Haƙƙin eh, ƙwarai shi ya wajabta maka, eh, sosai ƙwarai.
Haƙƙin Allah ne ka yi azumi ka bauta masa, ko? Ko wannan ne.
Mhm. Mhm.
Kaman yin zakka.
To.
A nan muna iya cewa akwai abu guda biyu.
To.
Zakka umarni ne, hukunci ne na shari'a, tana daga cikin ibadat, ibadoji.
Na'am.
Saboda haka idan ka ƙi fitar da zakka yanzu ka ci haƙƙin Allah.
Mhm.
Haƙƙin Allah na farko shi baka bauta masa ba, ya ce ka bauta masa ta hanyar fitarwa. Domin wasu an ce bauta sun ɗauka kawai a dungura goshi a yi sallah.
Mm. To.
Ko a'a, zakka ɗin nan ka fitar da kuɗi ka bayar ɗin na zakka shi ma ibada ne.
Na'am. Mhm. Eh. Na'am.
Khumusi shi ma ka ɗau khumusin nan ka bayar shi ma ibada ne.
Mhm.
Don haka ma za ka bayar da shi qurbatan ilallahi ne, ko dan neman kusanci da Allah.
Mhm. Na'am malam. Eh, ƙwarai.
Saboda haka yawa, na'am, saboda haka kamar yanzu in ka ɗauki zakka khumusi, kaga wannan akwai haƙƙin Allah a ciki, shine na ka bauta masa da fidda zakka, ka bauta masa da fidda khumusi.
Gashi yanzu lokacin azumi ana buƙatar taimakekeniya. Mhm. Na'am.
Akwai kuma haƙƙin waɗanda khumusin za a ba su, su kuma yanzu ka ci haƙƙi biyu kenan.
To. Inna lillahi.
Ko akwai kuma zallan haƙƙin mutane.
Eh. Mhm.
Zallan haƙƙin mutane shine yanzu ka ɗauke wa mutum kuɗi, ko ka ɗauke masa wani dukiyarsa, ka yi amfani da dukiyarsa ba tare da haƙƙinsa ba, ko ka ci zalinsa misali, ka dake shi ko ka kashe shi ko kai wani abu irin, ko ka ci mutuncinsa ko kai masa ƙarya, kai masa ƙage, ko ka zubar masa da mutunci, kaga waɗannan haƙƙoƙin wasu ne.
Mhm. To. Mhm. Inna lillahi. Mhm. Inna lillahi. Eh. Mm-mm. Inna lillahi. Ya Allah. Inna lillahi. Inna lillahi.
To irin waɗannan abubuwan, ka ci dukiyar wasu, ka ci dukiyar wasu, haka ne ko?
Ka yi azumi, eh, da kuma ila. La hawla wala quwwata. Eh.
Ka ci mutuncin wasu, ka zubar wa da wasu mutunci, su kuma waɗannan fa suna nan.
Mm-mm. Inna lillahi. To wancan tsakanin kai da Allah.
Wancan tsakaninka da Allah, wasu salloli da baka yi ba, shi ma wasu salloli da baka yi ba, ai akwai abu guda biyu.
Allah. Eh, ƙwarai.
Yanzu mutumin da tambaya za a iya cewa to kenan yanzu ana nufin kenan yanzu mutum da can baya sallah, baya azumi a matsayinsa na musulmi, yanzu shi kenan sai ya zo yanzu watan azumi ya kama, sai ya tuba, sai ya zo ya kama yin azumi.
Mhm. To. Mhm.
Yanzu shi kenan daga ya kai azumi wancan haƙƙin Allah na baya, sallolin nan da ya yi shi kenan sun saraya kenan.
Eh, da bai ba da ba.
A ba haka ake nufi ba.
To.
Ana nufin cewa lokacin da baka yi sallah ba, ai akwai abu guda biyu.
Mhm. Ƙwarai.
Ko akwai barin ita ibadar da kai baka yi ba, ko ita ibada an ɗora ma sai ka yi, ko yauwa ita baka yi ta ba, sannan kuma ka saɓa wa Allah ta hanyar ƙin yin ta ɗin.
Mhm. Mhm. Eh. Ƙwarai. Lokaci kaza ka yi ta, eh. Mhm. Mhm.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
To saboda haka yanzu kamar mutum ne yana bin ka kuɗi, ko yayye ka bashi, ka ɗaukan masa kuɗi, ka ƙwace masa kuɗi, ka kai masa abu biyu, ka ɓata masa rai da ka ɗaukan masa kuɗin nan, kuma ka ɗaukan masa kuɗin.
Mhm. To. Eh. Da. Mhm. Mhm. Na'am malam.
Haka ne ko?
Mhm.
To zai iya yafe ma ɓata man ran da kai, amma ya ce to damun da kuɗina, na yafe komai, damun da kuɗina.
Eh. Mm.
Allah subhanahu wata'ala idan ka ƙi sallolin nan da ibadun nan, ce to yanzu shi kenan fushin da na yi da kai, da zan sa ka a wuta saboda ba kai ibadun nan ba, yanzu na yafe maka, amma ka zo ka rama su.
La hawla wala quwwata. Akwai haɗari. Eh. Mhm. Allahu akbar. Eh, na'am.
Ko yanzu ka zo ka rama su, amma an yafe maka.
Ahsantum. Mhm. To, eh. Na'am.
Shine ma'anar wannan.
To ba laifi malam.
Yawwa,
Malam muna godiya sosai ga shi lokaci yayi na koma hutu. Muna fatan insha Allah za ku ɗan sarara insha Allah mun dawo sai zama an ɗora.
babu laifi. To ba laifi.
To masu kallo lokaci yayi na tafiya hutu. Muna fatan za ku yi Shiri domin ba da taku gudunmawa da zarar mun dawo, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo mun dawo insha Allah. To akarmakallah, kafin mu ɗora akwai saƙuna da masu kallo da suka turo, za mu so makaranta su insha Allah.
Na'am.
Yawwa, saƙonmu na farko wanda ya fito daga wani bawan Allah yake cewa, gafarta malam, menene hukuncin wanda yake kurakurai a cikin sallah, karatun sallah kenan a taƙaice?
Na'am, hukuncin wanda yake menene?
Yake kurakurai a cikin karatun sallah.
Kurakurai a ciki. Na'am, idan mutum yana wajibi ne mutum ya zama ya koyi karatun sallah.
To ga ta.
Ko wannan wajibi ne mutum ya koyi karatun sallah.
Na'am.
Amma idan ya zamanto cewa ba zai iya koya ba, to a nan malamai suka ce to ya ringa zuwa ya jami'in sallah.
To. To. Na'am.
Tunda ba zai iya karatun ba.
To.
Ma'ana zai iya afwan, zai iya koyar karatun amma bai je ya koya ba. Yanzu kuma in ya zo zai yi karatun sallan nan zai yi ba daidai ba.
Aha.
Ko? To sai ya je ya bi jami'in sallah, saboda in yana yin sallah nan limami ya ɗauke masa karatun Fatiha da sura a raka'a farko da ta biyu.
Eh. Na'am.
Ka ga nan an huta, amma wajibi ne mutum ya koyi karatun sallah.
An samu sauƙi.
Idan kuma limami ne bai iya wannan karatun sallan ba, kaga ai a sunna da shi'a ai an ce mutum ya iya karatun sallah.
To.
Saboda haka yanzu ba wani dalili da zai zo limami ya zo yana ta jan ku sallah bai iya karatun sallah ba.
Eh, ƙwarai. To ga ta.
Ko don haka a nan sai a canza shi ko kuma a ƙyale shi a daina bin sa sallah. Ka gani, saboda bai iya karatun sallah ba.
To, za a iya sanar da shi a ce gafata malam, karatun da kuke akwai kurakurai ko kuma inda aka san eh na'am.
Idan har da dama ta hanyar babin al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar da za a iya nusar da shi ta hanyar da ta dace wani yawa wani, na'am.
Saboda kai ya ga masallaci misali yana cika daga baya ga da an abun nan.
To ai inda za a yi haka ɗin kaga sai ya fahimci yana da matsala kenan, sai ya
To ga ta ai bai san laihin shi ba.
ka gani mutum ai kaga mushkila kenan, mutumin da bai iya ba.
Eh, an san kenan an faɗa mishi.
Su yawanci daman wani lokacin sai ka ga masu kula da abin ya kamata su lura su kalli abin cewa wannan ɗin nan da za mu sa shi limanci ya iya karatun ko bai iya karatun ba.
Na'am. Na'am. To ba laifi. Eh. Na'am.
Ko amma wala Allah ko hanya ko wani abu ko dai wani abu kawai sai a ɗauko.
To eh.
Akwai wani masallaci da na taɓa gani, na taɓa sallah cikinsa da asuba a Abuja.
Eh. Na'am. To. To ga ta malam.
Na ga limamin ya tashi yana ta karatu, bai hatta sura wannan sabbi isma rabbikal a'la bai iya karanta ta daidai ba, Fatiha bai, kuma kullum shi ne daga limami a gurin.
To. Ya. A ya Allah.
Na ce to yanzu hatta masu bin sallan nan ma mu sun san wannan ba daidai yake karatun ba.
Eh. Ya Allah.
Amma saboda wani ɓangaranci, wannan 'yan ƙungiya kaza ne, wannan kaza, da haka suna su za su sa a gurin, a area gurin ba su da wanda ya kai shi, saboda haka sun nace shi zai sallah da saboda kada kuma wani ya zo ya sallah.
To. Za. La hawla Gata malam.
Misali kaga irin wannan.
To na'am malam, afuwan gata malam. Akwai wani saƙo da muke ɗauke da shi gata malam insha Allah. Za mu so zaman shi insha Allah. Yauwa.
Tambaya ne zuwa gare ku, amma a matsalan mata ne ma'abauta haida. Mace ce tana da haidanta zaunanne kuma baya mata matsalan komai. Sai aka wayi gari aka ga cewa iyalai sun ɗan yi yawa, sai zama aka je aka yi family planning. To sai zama sakamakon shi wannan family planning ɗin, sai jinin kuma nata ya rikice. Zai iya zuwa ya yi sati guda ko sati biyu, wani lokacin ya iya yin wata ma ana tare da shi, kuma wani lokacin zai zo da siffan jinin haida ɗin, wani lokacin kuma sai canza ya zama kawai zai ma dinga zuwa kuma da wani irin siffa ne.
Ya.
So kuma ga shi muna watan Ramadan ne, shine sai muka ga to wannan matsalan tambaya ya kamata a ce mun yi a kai. Menene hukuncin wannan matan tunda da dalili ne ya zama jinin nan ya fara haka, amma da usulubinsa ba haka nan ba ne? So insha Allahu wannan shine tambayar mu na farko, kuma muna da wasu tambayoyi ɗin ma da za su biyo bayan wannan in Allahu ya yarda.
Insha Allah.
To malam,
Kaga kenan idan na fahimci a cikin wannan bata Bigaddin nazar an meye dalilin yin ta, meye dalilin da ya sabbaba mata haka, wannan ya nuna cewa ta zama mutsariba kenan.
saƙo. To ga ta wannan.
Menene mutsariba? Ana kasa mata masu al'ada zuwa kaso-kaso, cewa akwai ma'abociyar al'ada ko akwai mutsariba.
To na'am.
Ko?
Akwai muwaqqati.
Da wannan ma'abociyar al'ada din shine waqtiya adadiyya ko waqtiya faqat ko adadiyya faqat, almuhim zatul ada.
Ahsant.
Ma aje shi gefe. Daga cikin kasakashen akwai mutsariba. Mutsariba, me ake nufi da mutsariba? Shine matar da lam tastaqir lahal haidu.
To na'am.
Tunda ta fara al'ada, al'adar bata tsaya mata lokaci ayyananne ba ko kwanaki ayyanannu.
Bata tsaya mata ba, Na'am.
Ko kuma da tana da ayyanannun lokuta da kuma ayyanannun kwanaki ko wani daga ciki, amma yanzu ta rikice mata.
To ta canza.
Yanzu ta rikice, ta canza, ba kawai jinin zai zo lokacin da ya zo, ya yi kwanakin da ya so.
Kaifa Masha.
Haka ne ko ya zo da kalar da ya so. In ya so ya zo da kalar al'ada, in ya so ya zo kalar al'adan wasu 'yan kwanaki wanda zai iya zama al'ada, in ya so ya wuce kwanakin. Ka gani? To idan mace ta samu kanta a matsayin irin wannan hali, ta zama mutsari ba. To menene? Tana da hanyoyi kamar haka. Abu na farko, idan jinin nan da ya zo mata ya zo da siffar jinin al'ada kuma bai kasa da kwana 3 ba, kuma bai wuce kwana 10 ba, to za ta yi masa hukunci da cewa wannan jinin dukansa haila ne, don haka sai ta ajiye azumi kuma ba za ta yi sallah ba.
Na'am malam.
Haka ne, ma'ana hukuncin mai al'ada ya hau kanta. Wannan ɗaya kenan.
Na'am.
Abu na biyu, idan ya zamanto wannan jinin mai siffar jinin al'adan da ya zo sai ya wuce kwana 10, ɗaya kenan. Ko kuma ma jinin yana zuwan mata ne kawai yadda ya so, ba zai tsaya ba. In ya zo da sifa guda ɗaya, ko da jinin al'ada ko ba jinin al'ada ba, sai ya zama menene? Sai ya zama ya wuce kwana 10.
To abu biyu kenan.
Yawwa, to anan aka ce idan ya yi mata haka, wannan jinin ya zo mata har ya wuce kwana 10, to yanzu kaga ai ita ba ta da al'ada.
Ba iya tantancewa, Ƙwarai.
Ita ba ta da lissafi ko? Sai aka ce sai ta koma wajen aqarib ɗinta, makusantanta.
Makusantanta.
Yawwa, makusantanta.
Yayu, ƙanne ko suwa ake.
Yawwa, abinda ake nufi makusanta, yayye, ƙanne, yan uwan uwa, ko ba haka ba, irin wannan wasu makusantanta na jini, sai da yan uwan uba ma.
Ta tambaye su kenan ko
Yawwa, sai a ji kwana nawa suke al'adarsu.
To na'am.
Ko akwai bahasi ne dogo shi ma wannan.
A taƙaice dai.
Yawwa, a taƙaice muƙaddara sai suka ce a ai da gwaggwanki da yakumbanki da yafendanki da waye da waye, ai ba sa wuce kwana bakwai bakwai.
Gafarta malam. Malam kenan.
Sai aka ce to sai ta yi amfani da wannan.
Malam, wannan Hausa da kuka kawo filatanci.
To alayi hal haka muka ji
Gafarta malam.
Haka muka ji, ai ba za ka raba da fulatancin ba ko?
Allah gafarta malam.
Yawwa, ai gida ne in aka yi fulatancin.
Gafarta malam.
Yawwa.
A san ta malam, kuna ji kenan kaɗan kaɗan.
A'a, yan kalmomi dai alayi hal.
Gafarta malam.
To saboda haka anan kaga aka ce to shikenan sai ta yi amfani da wannan kwanakin nasu.
Abin ya zo mata ma cikin sauƙi kenan.
Yawwa, ai ba wata wahala a cikin al'amarin.
To babu laifi ma.
Sai ta yi amfani da wannan kwanakin.
To malam, muna godiya sosai.
Yau, illa iyaka an faɗi wata magana. Na ce aka ce za ta iya, idan muƙaddara suna kaman kwana 7 ne. Kuma jinin da ya zo mata dama ya wuce kwana 10. Me za ta yi? Sai aka ce to a nan shikenan in ta yi kwana 7 ɗin nan kwanakinsu, to kuma ta yi ihtiyadi a kwana 3 wanda zai cika kwana 10.
To, zai kwana 10.
Ma'ana ihtiyadi shine ta aikata wazifa, ayyukan da aka ce mai al'ada sun hau kanta, sannan kuma ta aikata ayyukan mai istihaza.
To.
Ko?
Na'am,
To, zuwa kwana 10, amma sauran kwana 10 nan za ta yi ta'amuli da shi ne a matsayin istihaza.
To na'am.
Da na baya.
Wace hukunce istihada zai hau?
Yawwa, don haka hukunce hukunce mai istihaza ya hau kanta, in kaɗan ce istihaza, in mai matsakaiciya ce mewa. Ka san daga cikin abubuwan da suke da wahalar ba da amsa hukuncin jini ɗin nan.
In tantanciya. Gaskiya ma
Dole in ka zo kana ba da amsarsa sai ya ja ka, dole sai ka shiga can, ka shiga can.
Wata mas'ala.
Yawwa, ala ayi halin dai wannan a taƙaice wala Allah zai iya wadatarwa.
To babu laifi malam.
In kuma da wata tambayar daga baya.
Kenan ko taƙaice ko da ya wuce kwana 10 yana zuwa ta ci gaba da azumi da sallah.
Yawwa, sai ta ɗauki kanta a matsayin mai istihaza, sai ta yi amfani da ainihin hukunce-hukuncen mai istihaza.
Hukuncinsu. To ba laifi malam. Malam, muna godiya sosai. To malam, sai wannan mai sako na gaba yake cewa shin idan aka haifar ma mutum yaro Wajibi ne sai ya yanka masa rago bisa la'akari da yanayin da talauci da ake fama da shi.
To shi al'aƙiƙa da ake faɗa abu ne wanda yake mustahabbi cewa ran 7 ga haihuwa ɗa uba ya yanka wa ɗansa.
Na'am. To.
Ko ya yanka masa ɗaya daga cikin waɗannan dabbobi kamar shanu ko raƙuma ko kuma awakai da tumakai.
Na'am, eh ƙwarai.
Amma an fi so a yanka abin da ya shafi raguna, musamman idan wanda aka haifa ɗin namiji ne.
To.
Amma duk wanda aka yanka yayi.
Na'am.
To a nan aka ce idan uba bai sami wa ɗansa ba saboda yanayin rayuwa, matsi, fatara, talauci, babu, Allah ya tsare mu da su baki ɗaya.
To. Eh. Ya Allah. Ilahi amin ya Allah.
Ko aka ce to ba lalle sai ran 7 ga watan ba, duk lokacin da ya samu dama ko bayan ɗan ya girma ne yana iya yanka masa.
Eh. A shigo da rago ɗin.
Yana iya yanka masa.
To.
Ko kai aka ce ko da shi kuma uban bai samu sukuni ba, bai yi ba, to idan shi ɗan ya girma sai ya samu sukunin da zai wa kansa aƙiƙa, to ya yi.
Na'am. Na'am. Bai samu dama ba. Allah. To.
Yauwa.
Na'am. Ko da ba sai ya bayyana ba kenan ko?
A ya sani, ya yanka wa kansa aƙiƙa, ya ba mutane nama, shikenan.
To kowa ya shiga da shi gida.
Yadda aka ce a yi ko? Yauwa. Ba sai yauwa. Sai aka ce kuma idan an yi wa mutum layya kuma ta wadatar da wannan akan wannan aƙiƙa ɗin.
To.
Misali ba a yi masa aƙiƙa ba, sai kuma wataran sai uban ya yi layya, sai ya ce to wannan layyar ya yi wa 'ya'yansa ne yadda shi a ciki.
Abin ya zo daidai da Na'am.
To kaga yanzu Ya wadatar da shi.
Ya wadatar. To babu laifi malam.
Yauwa.
Malam muna godiya sosai.
ala ayi halin.
Allah biya.
Na'am.
To malam, sai wannan sako na gaban da ya fito min daga Sayyida Maryam Kano, take cewa menene hukuncin waɗanda idan za a yi fati ko walima sai su tafi gayyar soɗi, wato ba a gayyace su ba. Da fatan na karanta abin daidai.
To ala ayyi halin idan mutum idan ba a gayyace shi walima ba.
Na'am. Na'am malam.
Misali an ce ga wani taro ana yi kuma da abinci, za a ba da abinci da abin sha.
Eh.
Ko?
Mhm.
To kai kuma ana nufin cewa kuma iya waɗanda aka gayyata za su je su ci wannan abin su sha wannan abin.
To.
Ko?
Mhm.
Sai kawai kai kuma ba a gayyace ka ba dan ka je ka ci wannan abin.
Eh.
Wannan walimar dan ka ci abincin sai ka je.
To.
Wasu kuma wasu ma gayyatar su ake, aka gayyaci mutum ɗaya sai su tattara 'yan gidan su tafi da su.
Ya Allah, ga ta mana.
Ko?
Eh, dama ta samu kenan.
Sai ko Yauwa, sai a tafi.
Eh.
To ana aka ce idan har mai gayyatar sharaɗi ya yi, ya ce to kai kaɗai aka gayyata, ba a yadda ka zo da wani ba.
To. Ta yi an baya takarda.
To kaga wannan ƙad'an tabbas duk mutumin da ya je ya ci wani abu a can ko ya sha wani abu a can, to ya ci haramun, ba a bashi ba, ya ci wuta.
Inna lillahi.
Amma idan wala Allah ko ta wasu dalilai, ta wasu ƙara'in, gayyata ce buɗaɗɗiya, ana gayyata 'yan uwa da abokan arziki waliman nan, ma'ana duk wanda ya zo iyayen da abinci abin sha ya kai ya samu shi kenan.
To.
To kaga wannan babu matsala.
To
Ko da ba a gayyace ka personally ba, gayyata ta musamman, ai ko an yi buɗaɗɗiyar gayyata, akwai waɗanda su kuma gayyata ta musamman ake.
Eh sosai, akwai wanda ake ba takardu.
Haka ne? To an yi irin wannan gayyata ce buɗaɗɗiya.
Akwai wanda kuma su ba sai
Wani lokacin kuma ba sai an zo an ce da sharaɗin karwa ne je ba, a'a, ba ma buɗaɗɗiyar gayyata aka yi ba.
Eh.
Kawai a sirri ake gaya wa mutane saboda ba a son wanda ba a gayyace shi ba ya je.
Ya halarci wurin.
To idan ka fahimci haka, ba a son wanda ba a gayyace shi ba ya je, to haramun ne ka kutsa kanka ka je ka ci abu ko ka sha abun wajen.
Akaramakallah.
Yawwa.
Mana a nan wani lokaci za mu ce musamman wajejen mu za a ga bukukuwa ake yi, misali za a fiddo abinci a tituna, misali gashi nan, wani lokaci kuma za a shige cikin gida ne. Wani ake nufi
Shi a al'ada ai ana ganewa.
To.
Idan biki ne na ko da fitowa da shi ake a waje, la'alla ba sun fito da shi a waje ba ne, kowa duk wanda ya ga dama ya je ya ci.
To. To na'am. Aha. Suna nufin wanda suke zaune wurin.
Haka ne ko? Suna maganar akwai haka al'adance haka yake.
Eh, na'am.
Yanzu misali gidan bikin da ba ka da alaƙa, kai ba maƙwabci ba, kai ba abokan arziki ba, abokin arziki ba, kai ba dangi ba.
Eh. Ba aboki ba. A gafarta Eh, ta yi hanya ce ta haɗa.
Kawai A su waɗannan an haɗa 'yan uwa da abokan arziki da maƙota.
To.
Ana fito musu da abincin suna ana ci inda ake da sukunin hannu da shunin da ake yin abin.
Allah gafarta malam. Eh. Eh. Sosai.
Ana fito musu sai kawai ka je ka zauna ka ci.
Ya Allah.
Ka zo wuce. To da za abinci abin nan za ka ga a bisa al'ada ba irin ka ne za su ci wannan abincin ba. A'a, su sun yi ne don wannan 'yan uwa da abokan arziki da maƙwabta.
Ta yiwu sun zo da wasu garuruwa, eh.
Yauwa, ko ba haka ba, a bisa al'adar wajen.
Baƙin da ake tare da su, eh.
Yauwa. Amma idan a gari a bisa al'ada da ake fitowa da shi ɗin nan ana nufin farin ciki ne, muna biki ko an mana haihuwa ko wani abin alheri, dan ma duk wanda ya zo wuciya so muke ya zo ya ci, shi yasa ma aka fito da shi.
Mhm. Eh. Duk wanda ya zo, eh. Na'am, eh, na'am.
Mutane suna gane al'adarsu, sun san al'adarsu.
Eh, sosai haka yake. Mhm.
Da haka idan irin haka ne sai mutum ya yi la'akari da al'adarsu sai ya amfani da ita.
Ba laifi malam.
Na.
Malam, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Na'am, malam, sai wannan saƙo na gaba wanda ya fito min daga Aisha Ismail Neja. Eh, Sitat. Take cewa menene hukuncin yin barka da watan azumi? Wasu wai sun ce bid'a ne.
Shi barka da
Barka da azumi ba zawa da watan azumi kenan ko?
barka da kama kai, ai kaga akwai irin su wannan abin da ake na kaman barka da juma'a ɗin nan, daren juma'a ka san akwai wanda Allah ya hore musu daren juma'a, daren juma'a sai ga ba sa mantawa, sai sun yauwa.
Eh, sosai. Suna lazamta ƙwarai. Sosai. Rubuta wani abu musamman yanzu social media ta zo.
To irin waɗannan abubuwan ai zaka ga wasu suna ta ƙoƙarin su ce a'a kaza bid'a ne ko wani abu makamancin haka.
Mhm. To fa. Mhm, mhm.
To amma abin da muke so mu ce shi watan Ramadan bil khusus cewa wata ne a idan ya shigo a yi wa mutane barka, to wannan abin ba bid'a ba ne na farko kenan.
Eh. Na'am. To.
Abu na biyu kuma kana ma iya fito da shi daga huɗuba ta manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda akwai hadisi daga Imam Rida alaihi salatu wassalam ya rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato Imam Ali alaihi salam, wato wannan hadisi ne daga Imam Rida, daga Imam Musa al-Kazim, ko daga babansa Imam Sadiq, yawa daga Imam Bakir, daga Imam Sajjad, daga Imam Hussein, daga Imam Ali alaihi salam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. To. Salamullahi alaihi. Mhm. Eh. Na'am Allah. Mhm. Ya Allah. Imaman da aka yi wasiya da su. Mhm, mhm. Ya Allah, silsila kenan. Gafata malam. Ya tafi. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Mhm.
Da watan Ramadana ya kama kana iya cewa manzon Allah bishara yawa mutane.
Al'umma. To.
Bisharan nan muna iya ba ta sifar taya murna kenan.
To na'am, eh, ƙwarai.
Ko me bishara? Cewa ai iyalinka ne taya ka murna, iyalinka ta haihu, aure da kai ina taya ka murna, aiki da ka samu ina taya ka murna.
Mm. Sosai. Ƙwarai. Na'am, ƙwarai. Allahu Ta hanyar kenan. Mhm.
Manzon Allah ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, qad innahu qad aqbala ilaykum shahrullahi bil baraka.
Ya Allah. Mhm. Wato huɗuba kenan.
Haƙiƙa watan Allah ya fuskanto ku da albarka, war rahmati da rahma, wal maghfirati da gafara.
Mhm. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ah, duk bayyana, eh.
Shahrun huwa inda Allahi afdalu shuhur.
Ya Allah.
Wani wata ne wanda a gurin Allah shine mafificin watanni.
Ya Allah.
Wa ayyamuhu afdalul ayyam.
Ya Allah.
Kwanakinsa su ne mafifitan kwanaki.
Mhm.
Wa layalihi afdalul layali.
Mhm.
Dararensa mafi su ne mafifitan darare.
Ya Allah.
Wa sa'atuhu afdalus sa'at.
Ya Allah.
Awoyinsa su ne mafifitan awoyi.
Mhm.
Sa'o'insa su ne mafifitan awoyi.
Mhm.
A'a, ashe idan muka kalli wannan sai mu ga kaman taya murna ne manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake mana.
Eh, dogon bayani da manzo yayi. Na'am, Allah, eh.
Yana don haka ala ayi halin khulasatan li hadha kalam shine cewa ka taya mutum murna na watan Ramadana ya kama.
Mhm. Mhm.
To idan muka yi ta'ammuli a wannan huɗuba ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kai ka ce ma wannan taya murna ne manzon Allah yake wa mutane, domin bishara yake.
Mm. Mm. Mhm. Na'am. To.
Domin taya murna yani bishara ce ake maka da abin alkhairi da ya same ka.
Ahsant. Ahsant.
Saboda haka wannan sunna ce ma.
Mhm.
Na'am.
Ahsant malam. Malam, muna godiya sosai.
Na'am.
Malam, sai wannan mai saƙo ne ke cewa wai mutum ya halatta ya ɗauki kuɗin babansa ba tare da izininsa ba?
To, babanka kamar sauran iyaye, kamar sauran mutane, bai halatta mutum ya taɓa kuɗin mahaifinsa ba, ya ɗaukan masa kuɗi ya je ya yi wani abu da shi ba tare da wannan mahaifin nasa ne ya amince masa ba ko ya bashi.
Mhm. To. Na'am. Mhm.
Idan ya haka to ya aikata haram, ya ci kuɗin haramun.
Mhm.
Na'am.
To idan bil'akasi ne kenan malam?
To, Shi yanzu mu ce akasin haka.
Misali mahaifi shi ya ɗauki.
Na'am. Shi mahaifi ya danganta.
To.
Wannan ɗan nasa wane iri ne?
To.
Ɗa ne baligi ko kuma ɗa ne wanda bai balaga ba?
Ƙaramin yaro kenan.
Idan yaro ne wanda bai balaga ba, ko to shi yanzu waliyin ɗansa ne.
Mhm. To.
Ko waliyin ɗansa ne.
Mhm. Majiɓincin lamarinsa.
Don haka akwai malaman da suka ce to a matsayinka na waliyin ɗa, to za ka yi tasarrufi a dukiyarsa ne akan abin da zai zama maslaha gare shi.
Mhm. To. To akramaka ya Allah.
Shi ma ba wai kawai shi kenan ai ana irin wannan mas'ala ɗin a kawo tambaya cewa an kawo wani ya ba wa ɗanka wata kyauta ko wata hadiya ko ta wane tudu wane gangare ɗanka ya samu wata dukiya ko sai ga watakila ana uwa tana ƙoƙarin ta nuna ita tafi cancanta ma da kuɗin, bari ta ɗauka ta amfani da shi, ai ita ta sha wahala ta haifi ɗan nan, bari ta ɗauki kuɗin ta yi amfani da shi.
To. Eh, sosai haka yake. Mhm. Mhm. Hadiya. Eh, na'am. Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Eh. Eh, ta ɗauke shi. Eh, akaramakallah. Mhm. Na'am.
To kaga wannan shi ma saɓanin hukunci ne na fiƙihu.
Mhm.
Shi hukunci na fiƙihu kamar yadda uba yana mallaka dukiya, ɗa ma yana mallaka.
To. Mhm.
To wannan dukiyar ta ɗa sai aka ce ba bai halatta a yi masa amfani da ita ba, amma waliyinsa shine uba ba uwa ba.
Eh. To.
Uba shine waliyinsa. Shi kuma uban nan zai yi tasarrufi a cikin dukiyar nan da abin da yake maslaha gawa ga ɗan.
Na'am. Ga ɗan. To matsayin hiramta kenan ga hata malam ko matsayin
Yawwa, misali zai iya cewa to yanzu tunda yana da kuɗi, maimakon ni na je na siyo masa littattafai, bari to yanzu kuɗinka ne na siyo ma littattafai da su misali. In yi kaga ai maslaha ce gare shi.
Eh, na'am. Eh, maslahar yaron. Mhm. Mhm.
Ko to babu matsala haka.
To na'am malam.
Yawwa, a taƙaice kenan mu bar maganar nan haka. Yawwa, yawwa, insha Allah.
To a bar ta haka nan malam. To, to ba laifi malam.
Na'am.
Malam muna godiya sosai kuma gashi an ce lokaci yayi halinsa.
To babu laifi insha Allah.
Gashi kuma tambayoyin malam ba su ƙare ba.
To ba laifi, shiri na gaba sai mu kammala.
In sha Allah zama na gaba kenan.
To Allah ya sa mu dace.
Muna godiya sosai.
Masha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda mu shi wannan shiri ya kawo jiki. Saboda haka a nan za mu yi bankwana da ku kenan. Muna fatan za ku ci gaba da bibiyar shi wannan shiri tun daga ranar Laraba, ranar Asabar zuwa Laraba a daidai ƙarfe 10:30 na safe. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. A madadin ni ne gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.